Gaisuwa da fatan alkhairi ga masu sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna maraba da ku da kuma sake kasancewa a wannan sabon bidiyo. Yau ga mu da wani sabon bidiyo mai taken shin wai budurwarka kai take so ko kuɗinka? Biyo mu a hankali domin ku ji wannan bidiyo. Barkanmu da dawowa. A kamar yadda muka muku bayani a takin bidiyon namu shine budurwarka wai kai take so ko kuma kuɗinka. Akwai wasu alamomi da za mu gaya muku wanda zaka gane shin kai take so ko kuɗinka. Idan wannan karin ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon arziki da a danna mana wancan rubutu da aka rubuta subscribe, kuma kuna iya yin liking kuma ku yi sharing domin 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya. Abu na farko, idan budurwarka ya kasance wato a koda yaushe wato ba ta da godiya akan abubuwan da kake mata, bata taɓa nuna godiyarta ba, ko kuma ta nuna cewa abin da kai mata ya mata daɗi, ko ka yi ko kar ka yi, kai wani lokacin ma rashin yin shine za ka ga damuwarta, amma idan kai mata ba za ka ga wani farin cikin ta ba. To wannan ma yana daga cikin alama ta cewa ba kai take so ba, kuɗin ka take so. Sai kuma abu na gaba, wato a koda yaushe idan ya ce wato ba ruwanta da wani farin ciki, nuna farin ciki da wani shaɗi a tattare da kai, kawai takan yi haka ne wani lokacin idan har ta samu biyan buƙata, ma'ana ta nemi wani abu ka yi mata, shine za ka ga farin cikin ta iya wannan lokaci. Idan kuma ya wuce shi kenan. Abu na gaba shine idan ta kasance tana yawan roƙe-roƙe, roƙon abin duniya, kuma duk da cewa kana mata, to wannan ma wata alama ce ta cewa anya wannan matar ba kai take so ba, kuɗinka take so. Sai kuma abu na gaba, wato idan ka lura cewa mace ce mai shan mai, wato mace mai shan mai shine a duk lokacin da ko fita kuka da ita ya kasance za ka yi mata siyayya ko wani abu, ya kasance idan ta je ba za ta yi tunanin yaya nauyin aljihunka yake ba. Idan ka ɗan ba ta dama cewa ta ɗauki abin da take so, sai ka ga ta je ta kinkimo abin da kai kanka sai aljihunka ya sha wahala. To irin wannan matan hakika ya kamata a sa ayat tambaya akan san da suke maka, ko na gaskiya ne ko kuwa akasin haka ne. Sai abu na gaba, wato idan ya kasance wato wadda kuke soyayya da ita bata damu da wato wata damuwarka ba, ma'ana baka da shi ne, ma'ana ta irin taya ka kokawa da halin da ake ciki na rayuwa, kaga bata damu da wannan ba, ko da ka taɓa koka mata akan rashin samu ko wani abu, kaga bata damu da wannan ba, to wallahi ka guji wannan. Abin dubawa ce, abin bincikawa ce akan san da take maka. Sai abu na gaba, alama ta gaba shine idan ta kasance ita mai nuna maka cewa tana da test ne, ma'ana ta kasance a koda yaushe a duk wani labari da za ta kama ya kasance labari ne na ƙarya, wato na kashe kuɗi, na harkar rayuwa ta kashe kuɗi. Irin wannan matan abin tsoro ne, abin bincikawa ne a game da ainihin soyayyar da take maka, ta gaskiya ce ko kuma kuɗinka take so. Sai kuma abu na gaba, alama ta gaba ita ce idan ka lura cewa tana yawan ɗora maka nauye-nauyen da ba su wajaba a kanka ba game da ita ko ƴan uwanta ko ƙawayenta ko wani ma na kusa da ita, haka siddak ka ji ta roƙe ka cewa kai masa wani abu ko kai wani wani abu. Wata ma dan hauka zaka ga biki ne zai tashi sai ta saka kai mata anko kai wa ƙawayenta. To wannan abun bincikawa ne akan soyayya da take maka. Alama ta gaba ita ce ta dinga yi maka siyayyar dole, ma'ana ba tare da izininka ba za ta sayi wani abu na kuɗi mai yawa, sai dai ta turo ta ce ka ba da kuɗin, ko ta gaya ma ta ce na siyi kaza, ka ba da kuɗin, kuɗin kuma kaza ne. Mace mai irin wannan halin abin bincikawa ne ga soyayyar da take maka. Ya kamata ka sani ta gaskiya ce ko kuɗin take so. Idan ka lura budurwarka ta kasance mai yawan tambayar ka data, kuɗin airtime da wasu abubuwa makamantansu a ko da yaushe, an san irin waɗannan abubuwa ya kamata ka yi budurwarka, amma in ka ga ya wuce a hankali da za ta dinga yawan tambayar ka waɗannan abubuwan, kaga tana kashe airtime ɗin da kai baka iya kashewa a wayarka, ko kuma baka ma abin nan ko data, kaga ta mai da kai a aljihun datanta da airtime ɗinta. To irin wannan masoyan ya kamata ka gane shin san ka tsakani da Allah ko kuɗin ka take so. Ya kamata masoya mu halkanta, mu duba, mu ci gaba da duba. Muna godiya. Idan wannan karan ne ku fara zuwa wannan tasha, muna roƙon ku danna mana a wannan alama ta subscribe, ku kuma yi sharing, ku kuma like. Muna godiya. Sai a wani bidiyo mun sake haɗuwa. Mu huta lafiya.